Macizai kashi na 15. Sai kuma suka soma jin wata murya mai matuƙar daɗin ji da sauti tana kiran sunan Gimbiya Fadima. Faɗi take, "Fadima." A hankali muryar take tashi ƙasa-ƙasa, wanda idan mutum ya yi magana za ka ji shi ne har can ƙarƙashin zuciyarka. To haka Budmaza take kiran Gimbiya Fadima. Cikin tsoro da fargaba Gimbiya Fadima ta miƙe ta fara tafiya a hankali, tamkar wadda take tsoron taka ƙasa. Haka take tafiya cikin sanda kuma daidai ta kawo falon, hannu na rawa ta ɗaga tare da ɗaga labulen sama. Cikin sauri ta yi maza ta sauke labulen, sakamakon ido huɗu da suka yi da Buddi. Sake maimaita kiran sunanta Buddi ta yi kafin ta ɗora da cewar, "Bismillah." Duk wannan maganar da take yi ba iya Gimbiya ce take jin ta ba, har ta sauran mutanen da suke ɗakin suna jin duk abin da take faɗa. Sai dai babu wanda take cikin matsanancin tashin hankali kamar Gimbiya Zaliha. Sai yanzu take da na sanin zuwa wannan masarauta. Tunani take dama haka masarautar take da hatsari bata sani ba. Ashe irin wannan yana faruwa a zahiri, ni ko nace baki ga komai ba tukunna. A hankali cikin sanda Gimbiya take takawa har ta ƙarasa zuwa falon. Da sauri ta rintsa idanunta a yayin da gaba ɗaya jikinta yake rawa, kama daga yatsun ƙafarta har zuwa kanta rawa yake yi. Ƙasa ƙasa Buddi ta ce, "Buɗe idanunki Fadima, ki kalle ni da kyau, ni ce." Tana magana tana nuna kanta da yatsanta. "Na ƙara dawowa, ni ce a gabanki, ba mai kama da ni bace Fadima. Na zo ne da dawo miki da farin cikin da kika rasa a shekarun da suka gabata Fadima. Lokaci yayi da ya kamata ki san wani irin mutane kike tare da su." Sai kuma cikin ɗaga murya yadda kowa da kowa na wannan masarautar za su ji ta ce, "Ina da buƙatar ganin dukkanin mutanen da ke a cikin wannan masarautar. Ina son ganin su yanzu yanzun nan a fadar sarki." Ƙara ɗaga murya ta yi ta ce, "Yanzun nan, ba an jima ba." Daga haka ta kwashe Gimbiya Maryam da Sarauniya Khadija da suka zama tamkar mutum mutumi, babu umbare suka ɓace da mugun sauri. Gimbiya ta ruga cikin ɗaki, tana shiga ta ɗauko alkyabbarta ta zura. Juyawa ta yi ta ce da mutanen su miƙe su biyo ta. Mimmiƙewa suka fara yi suka bi ta a baya. Tana fita ta samu ɗaya daga cikin dogari ya je ba da shelar kowa ya halarta a fada yanzun nan, har da manyan fada da malaman fada. Kafin ta kama hanyar zuwa fada, daidai nan Buddi ta bayyana akan kujerar sarki. Da sandarta ta yi amfani ta miƙar da mai martaba ya zauna akan ƙafarsa, a yayin da kanshi yana kallon ƙasa. Ga jini na ta faman bulbulowa ta hancin shi da bakin shi. Daidai nan Gimbiya ta ƙaraso da mutanenta. Hango mai martaba jini duk ya ɓata masa jiki, da gudu ta ruga gurin shi za ta taɓa shi. Cikin sauri Buddi ta dakatar da ita. A taƙaice dai cikin mintuna ƙalilan fada ta cika fal da mutane. Sosai take mamakin ganin Gimbiya Maryam da Sarauniya Khadija, matar sarki, a ƙasa sai faman wuƙi-wuƙi suke da ido. Daga ɗayan gefen kuma sarki ne karan kanshi a ƙasa. To Allah dai ya sa lafiya. Cikinsu babu wanda Buddi ta yarda ya lura da 'yan macizanta bayan ita kaɗai. Mamaki sosai mutanen garin Jama'are suka yi na dawowar Gimbiya Aminatu mahaifiyar sarki, wato Budmaza. Kuka sosai Gimbiya take yi na fitar rai, so take a fitar da ita a duhu, so take idan ma mafarki take yi ta samu wani ya tashe ta. Sosai take kallon Budmaza, ba za ta yarda cewa surukarta ce a yau a gabanta ba. Ta ya za ta yarda bayan ta mutu tun a shekarun baya, sannan yau farar ɗaya a ce ta dawo kuma ga ta a zaune a saman kujera tana kallon ta? Cikin ɗaga murya Budmaza ta soma magana, maganar da yake fitowa bibbiyu, maganar da gaba ɗaya masarautar nan take amsa kuwarta. Sunan waziri ta fara kira, domin duk cikin manya-manyan da ke akwai, har ta malaman masarautar nan babu wanda ya kai shi daɗewa da nisan kwana cikinta. Shi kaɗai ne ya ci zamani, tun a zamanin Sarki Abdulmutallib yake nan har sarauta ya zo kan Sarki Ashraf, wanda yake ɗa a gurin mai martaba Abdulmutallib. Kafin ya rasu aka ba wa ɗansa Ashman bin Ashraf, sarki mai ci a yanzu. Don haka cike da girmamawa, miƙewa waziri yayi ya je gabanta. Kallonsa ta yi cikin bada umarni ta ce, "Ina son ka aika takardar wasiƙa zuwa Rigar Faiko. Ina son ganin Adamu da shi da iyalansa yanzun nan a nan wajen." Ta ƙarasa a tsawace. Da na'am ya amsa mata, kafin ya juya ya aika a kirawo masa dogari guda uku. Bayan an kira wasu sun ƙaraso, umarni ya shiga basu akan yana son su je yankin Rigar Faiko, amma su fara zuwa fadar mai gari. Su faɗa masa sarki yana son ganin Malam Adamu mai magani da shi da iyalansa a cikin fadarsa. Yana faɗa ɗaya daga cikinsu yana rubutawa a cikin takardar wasiƙa. Dogari biyu ya zama a cikin uku, wanda da aka kirawo sauran ɗaya kuma umarni ya bashi akan ya je ɓangaren da aka sauke bakin mai martaba, ma'ana sauran sarakunan da suka zo ɗaurin aure, a ciki har da mai martaba Sultan bin Mahir, mahaifin su Intisar. Wannan kenan. Rigar Faiko.
Yau kusan kwana 3 kenan da Umma take ɗaki a ƙunshe ta ƙi fitowa waje. Haja ta yi tayi akan ta fito, amma ina, ta ƙi fitowa. Sosai hankalinta ya koma akan 'ya'yanta waɗanda aka tura su ɗaukar fansa. Yau kusan kimanin shekara 1 kenan da 'yan watanni, babu su babu alamar su. Ga mummunan mafarkai da take yawan yi akan 'ya'yanta. Sosai ta duƙufa da addu'a babu dare babu rana. Wannan ne ya sa kwata-kwata ta daina fitowa ɗaki. A kulli yaumin tana sa ran dawowarsu, amma har yanzu shiru, babu su babu alamar su. To yanzu ma hakan ce ta kasance. Daga labulen ɗakin Haja ta yi ta shigo da sallama, neman guri ta yi ta zauna a gaban Umma. A hankali ta ce, "Don Allah umman su, ki yi haƙuri, ki daina saka damuwa a ranki, kar ya zo ya zamar miki matsala, insha Allah sun kusa dawowa." Cikin rawar murya ta ce, "Kullum haka kuke faɗa min, kullum haka kuke faɗa min ke da Ardo, har zuwa yaushe za su dawo? Kullum kalmar kenan, sun kusa dawowa, na saka rai, na saka rai, har na gaji na fidda rai." Sai kuma ta fashe da kuka. Daidai nan Arɗo ya shiga gidan da sallama a bakinsa, ganin babu kowa a tsakar gidan ne yasa ya shiga kiran sunan Haja. "Hajara, Hajara!" Da sauri ta miƙe tana kai hannu ita ma tana goge hawayen da ke sauko mata. Da mamaki Arɗo ya tsaya yana kallon ta. Cike da ɓacin rai ya shiga faɗin, "Yanzu ke Hajara, maimakon a ce ke ce wata za ta dinga kwantar mata da hankali idan ta shiga irin wannan yanayin, amma kuma kuke taruwa kuke irin haka, haba mana Hajara, me yasa kuke haka? An gaya muku kun fi ni damuwa ne akan rashin dawowarsu ne? Lokaci ne bai yi ba, shi yasa idan har lokaci ya yi daidai da kwana ɗaya ba za su ƙara ba." Ita dai Haja shiru ta yi bata tanka shi ba, sai ruwan hawaye da take gogewa akai-akai. Arɗa ne ya ce, "Yanzu dai ki koma ku shirya ku fito nan, ina jiran ku. Sarki yana neman mu a fadarsa. Ki yi sauri, ana waje ana jiran mu." Cikin tsoro Haja ta ce, "Lafiya malam, laifin me muka aikata?" Kafaɗa ya ɗaga mata alamar shi ma bai sani ba. Ita dai ta je su shirya su same shi a waje. Cikin sanyi ta amsa masa da to, sannan ta koma ciki ta sanarwa Umma halin da ake ciki. Shiryawa suka yi tare da fitowa waje gurin Arɗo. Hanyar fita suka yi, suna fita waje aka buɗe musu mota suka shiga. Ga mutanen gari kowa ya fito waje, mamaki fal zukatansu. Daga mai faɗin ai laifi Arɗo ya yi, sai masu cewa to Allah ya sa lafiya dai. Wasu ko faɗi suke yi ƙila magani zai yi musu. Ko ɗaya daga cikinsu ne babu lafiya a masarautar. Shi ma mai gari da fadawansa ba a bar su a baya ba. A tare suka shiga mota suka ɗauki hanyar masarauta. Daidai sun kai babbar ƙofar masarautar gaban Umma ya yanke ya faɗi. Da sauri ta kai hannu ta dafa ƙirjinta. Idanunta ta shiga rarrabawa, ganin abin take tamkar a mafarki. Sai kawai ta koma ta kwanta a jikin kujera tare da rantsa idanunta, wasu abubuwa ne suka shiga dawo mata cikin ƙwaƙwalwarta. Har suka iso cikin masarauta, duk inda suka kai sai ta tuna abin da ya faru a nan gurin da irin rayuwar da ta yi a wannan masarauta. Jin alamar tsayar da motar da ta ji ne ya saka ta yin saurin buɗe idanunta, da har hawaye sun soma taruwa. Ta ƙagu su shiga ciki, burinta shine kawai shine ta ganta a gaban ‘yar uwarta. Tsinkayo muryar dogari suka yi, inda suke faɗin, "Bismillah, mu je." A hankali suka shiga bin bayan dogarin nan har suka ƙarasa fada, inda dandazon mutane suke. Arɗo ne ya yi sallama, a take kowa na wajen suka juyo suna kallon su. Zumbur Gimbiya Fadima, Gimbiya Zaliha, mai martaba Sarki Mahir suka miƙe tsaye. Idanun Umma ne ya sauka akan Gimbiya Fadima. Ai a guje ta ruga za ta je gurinta. Cikin tsawa Buddi ta dakatar da ita. Tak ta tsaya ta kasa ƙarasawa. Sai a wannan lokacin ta lura da wace ce akan kujera. A zabure ta zube a ƙasa kan ƙafafunta a ganin mahaifiyarta ce a gabanta. Nan da nan jikinta ya soma rawa. Iya saninta amminsu ta rasu tun a shekarun baya. To wace ce wannan ɗin? Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Sosai ta shiga ruɗu. Guri Arɗo ya samu ya zauna da shi da matarsa Haja, da ita dai nata kallo ne. Shi kam Arɗo daman ya san tabbas wannan rana za ta zo, wato ranar ƙin dillanci. Shi ko gezo bai yi ba, don dama ya saba ganin Buddi, to tsoron me zai ji kuma? Jama'a, kar ku so ku ga yadda Gimbiya Zaliha ta shiga tashin hankali. Bata tsare a tunaninta ba, sai dai ta ga an taho da jakadiyarta, sai da ta ga an taho da jakadiyarta Jummai. Cikin tsoro da nadama ta miƙe tsaye tare da ɗaura hannu a kai tana kallon jakadiyarta. Ita ma jakadiya tana kallon ta, tana sakin murmushin mugunta. Tsawar da ta ji an yi ne ya maida ita saman kujerarta ba tare da ta sani ba. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi, ta kasa nutsuwa wuri ɗaya. Sosai take haɗa zufa. A taƙaice dai sai da gurin ya ɗauki shiru na lokaci kafin Bodumaza ta yi yunƙurin fara magana kamar haka. Miƙewa ta yi tsaye ta tako har zuwa tsakiyarsa ta tsaya, tare da ɗaga kanta sama, ɗayan hannunta kuma yana riƙe da sandarta.
Sunan Gimbiya Fadima ta ƙara kira. Sunan Gimbiya Fadima ta fara kira. Sosai muryar ta yake fitowa bibbiyu. Dagowa Gimbiya Fadima ta yi, Buddi ta ci gaba da magana. Fadima, ke ce mutum ta farko da zan fara jinjinawa. Kin yi namijin ƙoƙari da har kika kai wannan lokaci a cikin wannan masarautar. Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta ci gaba da magana. Ina son ki sani Fadima, kina kewaye ne da maƙiyanki waɗanda kike yi musu kallon masoyanki. Sai kuma ta juya ta kalli gefen Gimbiya Maryam da Sarauniya Khadija. Da hannu ta shiga nuna su kafin ta buɗe baki ta fara magana. Waɗannan bayan Allah guda biyu sun kasance masu son kansu ne, sun kasance marasa imani, azzalumai wanda babu kamar su a duniyan nan. Ta ƙarasa da ɗaga murya, sannan ta yi shiru sakamakon kukan da yake neman cin ƙarfinta, amma haka nan ta daure ta ci gaba da magana. Cikin ɗaga murya ta ce, sun kashe mun kowa nawa, sun raba ni da mijina, sun kashe mun ɗana da Allah ya azurta ni da shi, sun asirce min jika na Ashiman, daga ƙarshe suka tabbatar da ganin cewa na daina numfashi a doron ƙasa ta hanyar kashe ni. Magana take tana zubar da hawaye. Gimbiya Fadima da Gimbiya Alisha, jakadiyar Gimbiya Zaliha, gaba ɗayansu kuka suke yi. Idan ka cire su Gimbiya Maryam da Sarauniya Khadija, sai kuma uwar gayya Gimbiya Zaliha, wadda tunda ta yi tozali da Alisha da jakadiyarta, jikinta ya shiga ɗaukar rawa. Da tana da dama da ta gudu daga wannan wajen, domin kuwa tunda ta ga an zo da jakadiyarta, ta tabbatar da wannan hukuncin har da ita a ciki. Sosai gabanta ke faɗuwa, ta shiga karanto duk addu'ar da ke bakinta. Daga gefe ɗaya kuma ƙananun magana ne yake tashi a wajen, inda mutane suke Allah wadare da mutane irin Gimbiya Maryam da matar sarki, wato Sarauniya Khadija. Cikin ɗaga murya Budumaza ta kira sunan waziri akan ya zo ya yi musu bayani dalla-dalla. Miƙewa Baba Waziri yayi, ya tako har zuwa gabanta, tare da juyawa ya fuskanci dubbannin mutanen da ke a wajen. Shi ma ya soma magana da ɗaga murya yadda mutane za su ji da kyau. Shi ma dai Gimbiya Fadima ya fara kira tare da neman afuwarta na ɓoye mata wannan sirrin da ya yi kafin ya ci gaba da magana. Sarki Abdulmutallib ya kasance miji ne a wajen Gimbiya Aminatu, wato Badmaza. Allah ya azurta su da ‘'ya'ya guda biyu, Sarauniya Alisha sai kuma Sarki Ashraf, wanda yake miji ne a wajen wannan baiwar Allah. Ya nuna Gimbiya Maryam da hannu. Sannan kuma Gimbiya Fadima uwa a gurin sarkinmu, wato Sarki Ashraf kenan, ya ce a can baya lokacin da Sarki Abdulmutallib yake akan kujerar shi ta sarauta, akwai wata rana ɗaya daga cikin baiwar da take yi wa Gimbiya Maryam aiki ne ta zo gare ni da wata sanyin safiya ranar Juma'a, wanda a ranar ne suka shirya komai da komai na mutuwar Sarki Abdulmutallib. Ba zan manta wannan ranar ba. Wannan baiwa ta zo gare ni take faɗa min cewa, baba, na zo na faɗa maka wani abu, sannan ina so idan na gama faɗa maka wannan abun ka yi gaggawar zuwa kada. Bata samu damar ƙarasa min da bayanin da ta zo min da shi ba, sakamakon harbin da aka yi mata ta baya. A take wannan baiwar ta faɗi ta mutu. Sosai na shiga ruɗu, domin sam ko inda magana ta dosa ban sani ba, balle har na fahimci cewar ta zo ne ta faɗa min za a kashe sarki ne. Jama'a, a nan ƙofar gidana da nake tsaye da gawar wannan baiwar Allah, a nan aka zo min da saƙon mutuwar Sarki Abdulmutallib, wanda wannan baiwar Allah ita ta kashe shi. Ya sake nuna Gimbiya Maryam bayan an sake naɗa Sarki Ashraf, wato mijinta, akan kujerar mulki. Wannan baiwar Allah bata daddara bata sake kashe shi. Al'ummar Allah, ba mu san me wannan baiwar Allah take nema a wannan masarauta ba. Bayan Gimbiya Aminatu ta buƙaci a sake naɗa jikanta Ashman ya zama sarki a wannan garin, a ranar da ake bikin naɗin sarautar, a ranar muka rasa wannan baiwar Allah, sun sake kashe ta. Daga wannan lokacin ne na samu labarin ƙungiyar shan jini wadda ake yi masa laƙabi da ƙungiyar asiri. Shi waɗannan bayan Allah suke aikatawa a cikin wannan masarautar. Mun samu labarin cewa akwai shugabansu wanda shi yake taimaka musu wajen aikata wannan ta'asar. Yanzu haka yana a cikin wannan masarautar. Bayan duk abubuwan nan da suka aikata, ba su tsaya a iya nan ba, har sai da suka asirta sarkinmu ta hanyar da ba zai taɓa iya kusantar iyalin shi ba. Babu wanda ya jagoranci wannan batun sai matarsa. Ya ƙarasa a tsawace tare da nuna Sarauniya Khadija da hannu. Gimbiya Aminatu ta dawo ne ɗaukan fansa, domin idan bata dawo ba, dole wata rana za mu rasa kowa a cikin wannan masarautar. Yanda babu yanda muka iya, dole ne mace ce za ta shugabance mu a wannan garin. To amma da yake Allah baya bacci, ba kuma azzalumin bawa bane, sai gashi yau asirin su ya tonu. Ba abin da za mu ce a nan sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, ala kulli halin. Sosai ahalin wannan masarautar suke kuka.
Sun zubar da hawaye, hatta mutanen da ke wannan waje zubar da hawaye suke yi na tausayin waɗannan ahali. Bayan Baba Waziri ya gama jawabin shi ne, ta kirawo Ardo, shi ma ya fito ya yi jawabinsa. Addu'a Ardo ya fara buɗe filin da shi, kafin ya soma magana kamar haka ya ce, "Na kasance ƙani ne a wajen Gimbiya Aminatu. Iyayenmu sun rasu tun ba ni da wayo, ita ke kulawa da ni har na girma na zama mai hankali. Muna zaune ne da ita cikin wannan rigar, wato rigar Faiko, kafin ta yi aure a cikin wannan masarauta. A lokacin da ta yi aure, marigayi mai martaba Sarki Abdulmutallib ya buƙaci na biyo su mu zo wannan masarauta tare, amma na ƙi, na ce masa ni zan ci gaba da zama a cikin gidan iyayenmu har zuwa lokacin da Allah ya hore min na yi aure. Babu yanda suka iya, hakanan suka haƙura daga shi har ‘'yar uwata Aminatu. Hakanan suka haƙura suka bar ni na ci gaba da rayuwa a cikin wannan riga har Allah ya sa na yi aure. Ina da matata guda ɗaya, wato Hajara. A ɗayan ɓangaren kuma nake sana'ata na maganin gargajiya wanda kowa ya sani da shi a cikin wannan rigar. Lokacin da labarin mutuwar ‘'yar uwata ya zo mani, na yi baƙin ciki sosai, na yi kuka na rashinta, wanda ya zama na bani da kowa sai matata da kuma mahaifiyar matata wadda take tare da mu a gida, wato Inna Jummai, wadda take jakadiya ce a masarautar Gyambu Mambila." To fa ba fa yadda za a yi ki fito, Gimbiya Zaliha. Masu sauraro, kar ku so ku ga yadda Gimbiya Zaliha ta razana jin wannan bayani na Ardo. Bayan ‘yar wajen ‘yar uwata Aminatu ta yi aure zuwa masarautar Gyambu Mambila, a kulli yaumin sai na yi mafarkin ‘yar uwata ta zo tana faɗa min cewa na yi gaggawar ɗaukar mataki, domin kuwa a kowane lokaci komai zai iya faruwa da Alisha. Wannan ne yasa na zaunar da matata da mahaifiyarta, na faɗa musu buƙatata, na kuma nemi alfarmar Inna Jummai akan ta je masarauta a matsayin baiwa har ta samu ta shiga jikin matar sarki, wato Gimbiya Zaliha. Kuma alhamdulillah komai ya tafi yadda muka tsara, ta je kuma an karɓe ta hannu bibbiyu, ta kuma yi aikin ta yadda muka tsara mata. Don tashin farko Gimbiya ta naɗa ta a matsayin amintacciyar jakadiyarta na hannun damarta. Wata rana na shirya na je masarautar, a nan take sanar da ni shirin da Gimbiya take yi na aikawa a kashe Gimbiya Alisha. Wani irin miƙewa Sarki Mahir yayi daga saman kujerar da yake, gaba ɗaya jikin shi babu inda baya rawa. A tsawace Baddumaza ta bashi umarnin da ya koma ya zauna. Wani dogari ne ya riƙe shi tare da maida shi saman kujerar shi. Ci gaba da magana Arda yayi ya ce, "Ni ne wanda ya nemo mata masu aikin, muka tsara da su yanda za su yi. Alhamdulillah komai ya tafi yanda muka tsara. Bayan sun je gurinta sun tattauna, ta ɗauki maƙudan kuɗi ta ba su akan su kashe kishiyarta, su kuma kashe abin da ke cikinta. A wannan daren suka shiga masarautarta, ta haɗa su da jakadiyarta akan ta nuna musu ɗakin Gimbiya Alisha. To a lokacin da suka shiga ɗakin Gimbiya tana bacci, ga turtsetsen cikin da ke a gabanta. Cikin sauri jakadiya ta tashe ta daga baccin da take yi. Hannu jakadiya ta sa ta miƙar da ita zaune. Ganin ƙattun maza har guda biyar a tsaye a kanta ne ya sa ta firgita. Ƙasa ƙasa jakadiya ta shiga kwantar mata da hankali kafin ta yi mata bayanin abin da ya kawo su. Sannan ta bata umarni akan cewa ta miƙe yanzu ta bar wannan masarautar. Sannan idan ta tashi tafiya ta bi hanyar dajin Mambila, za ta ga wata bishiyar mangwaro a cikin bishiyoyin da ke a dajin, shine mai girman su. Don haka ta tsaya a daidai wannan bishiyar. Cikin tashin hankali Gimbiya Alisha ta ce, "Ta ya zan gane wannan kwatancen naki?" Da sauri jakadiya ta ce, "Ki je za ki gane, za su bi bayan ki, kuma insha Allahu da kin je za ki gane bishiyar, kin ji? Dan Allah Gimbiya ki bi a hankali kar ki samu rauni, sannan kar ki ce za ki tsananta gudu saboda abin da ke cikin ki, kin ji?" Kai kawai Gimbiya ta gyaɗa mata kafin jakadiya ta miƙar da ita tsaye ta kuma faɗa mata kar ta saka komi ta je a hakan. Nan ma cikin tsoro ta gyaɗa mata kai. Har ta juya ta fara tafiya sai kuma ta juyo ta dawo, hawaye na zuba daga idanunta ta ce, "Dan Allah mama ku bari to na je na yi sallama da mijina." Ƙasa ƙasa jakadiya ta shiga rarrashinta akan ta tafi kawai, wata rana za su haɗu, komai daren daɗewa. Don haka ta je kawai, lokaci na tafiya. Daga haka jakadiya ta fito daga ɗakin. A nan tsakiyar ɗakin ta durƙusa ta shiga rusa kuka. Sosai take kuka har sai da waɗannan ƙattun mazan suka yi mata magana akan ta yi sauri su tafi, ba sa son a kama su fa. Sai a sannan ta miƙe tsaye da ƙyar ta fito daga ɗakinta. A hankali take tafiya suna biye da ita a baya har suka yanke kwanar da za ta sada ta da inda ta fara gudun. A daidai wannan wajen wannan baiwar Allah ta fara gudu babu gaggautawa har dai ta shiga dajin Mambila ta kuma samu mafaka, amma ta yi matuƙar shan wuya sosai kafin ta cimma wannan wajen. Ko da ta ɓuya a bayan wannan bishiyar sai da ɗaya daga cikinsu ya je ya duba ya tabbatar da inda aka faɗa mata ne kafin ya ba su umarnin da za su iya tafiya.
Bayan jakadiya ta fito daga ɗakin Gimbiya Alisha a wannan rana, shine farkon zuwan Gimbiya Aminatu bayan mutuwarta. A hankali jakadiya take tafiya, daidai za ta shiga ɓangaren Gimbiya Zaliha, daga sama ta ji an kira sunanta. Ko da ta juya sai ta yi tozali da Gimbiya Aminatu. A lokacin ne take sanar da ita dajin da Gimbiya take da kuma bishiyar da ta ce ta je ɗin. Shiru Arɗo ya yi na ɗan lokaci sakamakon kukan da yake neman cin ƙarfinsa. Masu sauraron mu, a nan zan dakata a cikin wannan littafi namu mai suna 'Yan Biyun Macizai. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Anti Fatima. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.